Abincin da shugaban ƙasa Tinubu ya yi alkawari ya kasa zuwa hannun 'yan Najeriya. Shugaba Tinubu cewa a raba wa talakawa hatsi kyauta domin rage masu raɗaɗin tsadar rayuwa da yunwa, amma har yanzu gwamnati bata fito da abincin ba. Sama da mako 2 bayan umarnin Shugaba Tinubu ga Ma'aikatar Noma da Samar da Abinci ta raba wa talakawa 'yan Najeriya metric ton 42,000 na masara, gero da sauran kayayyaki kyauta daga rumbun ajiyar gwamnati, amma har yanzu babu abin da 'yan ƙasar suka gani. Hakan na faruwa ne a yayin da tsadar rayuwa ke ƙara ƙamari a ƙasar, matsalar da aka yi imani cewa cire tallafin mai da gwamnatin ta yi da kuma tashin dala ne suka haifar. Umarnin shugaban ƙasar na rabon hatsi ga 'yan ƙasar na da nufin magance tsadar rayuwa da kuma yunwar da ta haifar da zanga-zanga a sassan ƙasar. Bayan umarnin nasa ne a ranar 8 ga watan Fabrairu, ministan noma da samar da abinci, Abubakar Kyari ya sanar a Abuja cewa za a raba hatsi kyauta ga talakawan Najeriya. Za a raba wannan MT 42,000 na hatsi ne kyauta kuma kai tsaye ga mabukata, in ji ministan Kyari. Ministan ya shaidawa manema labarai cewa a ma'aikatarsa za a miƙa hatsin ga hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasa NEMA domin rabawa 'yan Najeriya a cewarsa. Dalilin hakan shine saboda hukumar NEMA na da ma'aunin talauci a ƙasar, sun san ainihin inda ake buƙata kuma suna da tsarin yadda suke jigilar kayayyaki da adanawa kafin a raba wa mabukata kyauta. Mun fara aiki akan hakan, mun riga mun umarci NEMA ta bamu tsarin aikin su domin mu yi gaggawar fito da dukkan abubuwan da ake buƙata, in ji ministan. Sai dai binciken da Aminiya ta yi a jihohin da dama ya nuna cewa har zuwa jiya Laraba ba a kai ga rarraba hatsin ba. A Kano dai lokacin da wakilinmu ya leƙa a jiya ba a kai wa jihar hatsin ba. Mai ba gwamnan jihar shawara ta musamman kan harkokin samar da abinci, Hajiya Aisha Muhammad Idris ta ce a jihar a shirye take ta raba kayan abinci da zarar an kawo su. Babbar jami'ar hukumar NEMA a jihohin Kwara da Neja, Zainab Sa'idu ta shaida wa Aminiya a jiya cewa har yanzu ba a ba wa NEMA hatsin ba. Da akwai da sun tuntuɓe mu a ofishin shiyya sun kawo mana kai tsaye, amma har yanzu babu wani abin makamancin hakan. Hedikwatar mu bata tuntuɓe mu ba game da batun, kuma na yi imanin su gwamnatin tarayya ba su fitar da komai ba tukunna. Shugaban SEMA a jihar Kwara, Moshood Magaji shi ma ya ce babu saƙon da muka samu kan hakan, kuma babu wani dabo da ofishina yake, ban san wani rabo daga gwamnatin tarayya ba. A jihar Taraba ma wakilinmu ya gane cewa babu wani hatsi da aka kai wa jihar kuma babu hatsi a ofishin NEMA da ke jihar a lokacin da ya kai ziyara a jiya. Haka lamarin yake a jihohin Gombe da Ogun, domin kuwa jami'an NEMA da ke jihohin sun ce har zuwa yanzu ba su samu hatsi daga gwamnatin tarayya ba. Rahotanni daga jihohin Neja, Oyo, Cross River, Benue, Bauchi, Yobe, Kogi da Nasarawa sun nuna cewa har yanzu gwamnatin bata kai musu kayan abinci ba. Hedikwatar hukumar NEMA da ke Abuja ta shaida mana cewar har yanzu bata karɓi hatsi daga ma'aikatar noma ba domin rarrabawa 'yan Najeriya. Shugaban sashen hulɗa da jama'a na hukumar Manzo Ezeke ya shaida wa Aminiya a jiya cewa suna tattaunawa da ma'aikatar noma game da lamarin kuma da zarar an miƙa musu hatsin za su fara rabawa. Ma'aikatar ta gudanar da tarurruka da hukumomi da dama a matakai daban-daban domin ganin cewa hatsin ya kai ga talakawan da ake so maimakon faɗawa a hannun da bai dace ba, in ji shi. Jami'in ya ce halin da ake ciki hatsin suna rumbun ajiyar gwamnatin da ke sassa daban-daban na ƙasar. Ya ƙara da cewa dole ne a tsara yadda za a yi jigila da kuma samar da tsaro yadda ya kamata domin a samu gudanar da aikin rarraba kayan abincin cikin sauƙi a faɗin ƙasar nan. Sai dai wata majiya mai tushe ta shaida wa Aminiya cewa duk da ikirarin da gwamnati take yi babu isasshen hatsi a rumbun abinci da ke faɗin ƙasar nan. Ɗaya daga cikin majiyoyin ta ce abin da ya dace shi ne gara gwamnatin ta fito ta faɗa wa 'yan ƙasar gaskiyar halin da ake ciki maimakon ta yi musu alƙawuran da ba za a cika ba. Bincike ya nuna cewa Najeriya na da rumbun hatsi guda 33 wanda ke da ƙarfin adana metric ton miliyan 1.3. Sai dai kusan 19 daga cikinsu an baiwa kamfanoni masu zaman kansu shekaru da dama da suka gabata.
A halin da ake ciki dai, ma'aikatar noma bata bayar da cikakken bayani kan abubuwan da ke cikin rumbun ajiyar hatsin ba, inda ta bayyana shi a matsayin batun tsaron ƙasa. Amma a baya-bayan nan ministan noma Abubakar Kyari ya bayyana wa taron haɗin gwiwa na Majalisar Dokoki ta ƙasa cewa akwai kayan abinci a cikin rumbun ajiyar hatsin. An yi tambaya cewa shin akwai hatsi a rumbun ajiyar abinci? Amsar ita ce eh, kuma na shirin fito da hatsin domin rabawa, in ji shi. Ofishin jakadancin Amurka a Najeriya ya buƙaci gwamnatin ta zuba jari a harkar noma domin magance ƙalubalen samar da abinci a ƙasar. Wakiliyar na Amurka a Najeriya Debbie Greene ya yi wannan kiran ne a jihar Ekiti a ziyarar da ya kai a gonaki mai faɗin hekta 15,000. Debbie Greene ya buƙaci shugabannin Najeriya su yi amfani da filayen noma, ƙasa mai albarka da kuma yanayi mai kyau da ƙasar ke da su domin samar da abinci a cikin gida har da na fitarwa ƙasashen waje. Ya ce muna sane da ƙalubalen abinci da kuma asarar da aka yi bayan girbi a Najeriya. Amma na tabbata idan aka zuba jari sannan aka samu jagoranci na gari, za a sauya rayuwa daga cikin 'yan Najeriya zuwa mai kyau.